To nan kuma an yi kira ga al'ummar musulmi da su rage yawan shan ruwan sanyi a yayin buɗe baki sakamakon wasu cututtuka da ke haifarwa ga lafiyarsu. Wannan kira ya fito ne daga bakin Dr. Abdulrahman Ahmad Tijjani, masani a ɓangaren tantance cututtuka da kuma ba da shawarwari da ke asibitin Murtala.
Cututtuka da ake fama da su, ko a ce larurori da ake samu musamman ma lokacin buɗe baki, ya haɗa da ainihin mura, ɗaurewar maƙogwaro, hanci, ƙaiƙayin kunne da sauransu. Musamman ma ga mutanenmu da suke da wata al'ada. Babbar al'ada da take damun mutanenmu musulmi, musamman ma arewacin Najeriya, kai har ma wani lokacin da kudanci. Ana shan ruwa ya ga mutum wai da ruwa na ƙanƙara yake buɗe bakinsa. Wannan ganganci ne ƙwarai da gaske. Saboda lokacin wani ma dan ganganci sai ya jefa ƙanƙara a cikin kofi ko cikin kwano wanda yake na shan ruwa, sai ga yana kafa bakinsa a jikin ita wannan kofin ko kuma shi wannan kwanon. Ga tururin ƙanƙarar yana shiga, yana inhalation, yana haɗiyarsa ta cikin hancinsa da bakinsa. Shi kuma wannan tururin da yake dannawa cikin hancinka da bakin naka haɗari ne. Balantana shi kansa ruwan sanyin da zai je ya samu hanyoyin makafar hunhunka da mafitar iskarka ya je wa illa. Musamman ma daga can cikin maƙogwaro ƙasa da in ka taɓa wajen wani ɗan rami da yake wuyanka, akwai waɗansu hanyoyi guda biyu, epiglottis da glottis. Ma'ana mafitar iska ce guda biyu, ɗaya abinci take zuwa, ɗaya kuma mafitar iska ce ta huhu, ƙwaya biyun nan da suke fesowa. To a nan sai ga an je an samu matsala, virus ya je ya maƙale a wannan hanyar. Gaskiya mu shawarar da muke ba mutane, ba ruwan sanyi ya kamata idan mutum an sha ruwa ya kamata ya sha ba. Ainihin a kimiyyance abin da aka fi so ka sha shine ka sha ruwa mai ɗan ɗumi, kamar shayi ko ruwa ma zalla, ba wani Lipton ba komai. Farin ruwa a ɗan tafasa shi, ka ɗauka ka ɗan kurɓa, domin hanyar maƙogwaron nan taka da jijiyoyin da suke ɗamfare da jikin maƙogwaronka su bubbuɗe, ka samu damar hanjinka ya bubbuɗe, saboda idan ana azumi hanjin mutum da kayan cikin mutum suna ɗan ɗaɗɗaurewa haka, su ɗan ma'ana ɗan motsi da ɗan tamuƙewa, alhalin babu wani abu da yake ɗan zirgawa ciki, ana mastication, ma'ana ana tattauna abincin, ana grinding ɗinsa, ana faffasa shi har ya je ya dira cikin ciki, da sakamakon cikin baki zuwa yawu, ma'ana saliva, a yi churning ɗinsa ya faɗa cikin cikin mutum. To sai ka ɗauki wannan ruwan ɗumin ka sha domin ya ɗan bubbuɗe maka mafitar maƙogwaronka da zuwa hanjinka. In ya so daga baya sai ka samu ɗan lemuka haka, ɗan abarba ne, a'a lemon zaƙi ne da sauransu. Amma mu ba a kimiyyance ba ma goyon bayan ɗaukar ruwan sanyi, domin a kimiyyance Bature ba ya yi firinji ba ne domin a saka ruwan sanyi a ɗauka a sha. Ya yi ne domin preservative, ma'ana ya yi tattalin abinci kada ya lalace.